Masu kallon mu, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran Afirka. Bar mu ji a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya na binciken sabbin zarge-zarge masu tsananin tayar da hankali na faɗe da aka ma sojojin kiyaye zaman lafiyarta. Kotun Koli ta ƙasar Afirka ta Kudu ta ce shugaba Jacob Zuma zai biya wani ɓangare na kuɗin gwamnati dala miliyan 16 da aka yi amfani da shi wajen gyara gidansa. Bar mu leƙa Najeriya, inda 'yan gudun hijira a arewacin Najeriya na fatar komawa gidajensu yayin da sojoji ke kwato yankunan da 'yan ta'adda suka mamaye a baya. Karo na uku cikin 'yan makonnin nan an harbe wani zaki da ya fito daga gandun daji ya farma wani mutum a bayan garin birnin Nairobi. Wani shahararren dan wasan gina jiki Tun Masite na amfani da wasannin motsa jiki don taimakawa matasan Johannesburg wajen gujewa taka doka. Masu kallon mu, labaran Afirka kenan, sai Allah ya kara haɗa.